إن الحمد لله نستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أنواع مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan majalisi mai albarka, Majalisar Tauhid wal Aqida, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi mai taken Khalqu Af'alil Ibad war Radd 'ala al Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Al-Hafiz Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Wannan shine darasi na nawa? Na 16 ko 17? Darasi na 17. Kuma insha Allah ta'ala daga yau idan mun yi wannan darasi za mu yi hutu na sallah insha Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Allah ya samu wanye lafiya. A wancan sati mun kammala bayani ne dangane da wato ainihin mawqiful Imam al-Bukhari was-salafi minhum, mawqifin da Imam al-Bukhari yake da shi tare da magabatansa dangane da abin da ya shafi matsaya da sauransu. Yau insha Allah ta'ala za mu karanta at-tamhid. Kamar yadda na faɗa sati biyu da ya gabata, har a yanzu duk abubuwan da muka karanta da mashimfiɗa da duk karatun da muka yi har darasi 17 ɗin nan, asalin gundarin littafin fa ba a shiga ba tukun. Duk wannan mashimfiɗa ne da sharan fage da matsayarsa da rayuwarsa da sauransu muka karanta. Sai yau insha Allah ta'ala za mu karanta tamhid, sannan kuma in lokaci ya bar mu mu shiga cikin mabhasul awwal, asalin darasin da yake so ya koya mana a cikin littafin. Shine ya fara da al'ulu, daukakan Allah a sama. Domin shiga asalin karatun littafin kenan. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Na'am. Malam ya ce tamhid, mashimfida. Taqaddama fil fasl al-awwal, ya gabata a fasali na farko, wato ainihin alhadisu anil jahamiyya, bayani akan su wane ne jahamawa. Mun riga mun yi bayani akan wannan. Wa bid'ihim, da kuma bid'arsu, masu aqidan jahamiyya tare da mene? Tare da bid'arsu. Wa tarihihim, da kuma wato ainihin tarihin rayuwarsu, mun yi bayani akan tarihin rayuwarsu. Wa asbabi dalalihim, da kuma sababin batansu, duk mun yi bayani me ya jawo suka bata. Suna ganin akwai wasu abubuwa wanda su a mahangansu ya kamata masu ci gyaran Allah akai. Allah ba haka ya kamata yi ba, su suna ganin haka ya kamata a yi. Subhanallah.
Wa mawqifis salafi minhum, mun yi bayani akan mawqifin salafus salih, magabata na ƙwarai, menene matsayar da suke da shi akan jahamawa. Kai tsaye a wancan satin mun yi ishara, salafun salih sun yi ishara akan cewa lallai jahamawa kafurai ne, kuma duk wanda yake inkari akan kafircin su, to babu shakka yana inkari ne ko kuma yana magana akan cewa wanda ya kafirta su yayi ba daidai ba ko shine kafiri, to yana mai da magana ne zuwa ga magabatan mu na ƙwarai. Mun yi wannan magana, muka ce ashe kenan tarihi na maimaita kansa ta hanyar da ƙaryan fakewa da usulubi da aka dinga yi tun a baya, ashe ana irin wannan. Mun ji shekara 1200 da wani abu irin wannan ya faru. Saboda yanzu ba abun mamaki ba ne dan ka fito ka zo ka karantar, damuwarka a fahimci sunna, wani ya fito ya ce baka da usulubi, wani ya ce ba ta nan ya kamata a yi ba, wannan duk kar ya dame ka. Kai dai karantar tsakaninka da Allah. Ina fata an gane. Kuma ya zama tafiyar da mahangan da duk wani abun da kake kai kawo akai irin tafiyar magabata ne. To su kuma tafiyar magabatan mu karantarwa shine aikin su. Magabatan mu sun da su ne akan abu biyu. Abu na farko, karantarwa. Ina fata an gane. Karantarwa irin wannan ayi tayi har mutane su fahimci rayuwa, su fahimci addinin su. Wannan shine aikin da Sheikh Mahmud Gumi yayi tayi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Shine aikin da Sheikh Albani Zaria yayi tayi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina fata an gane. To saboda haka kenan ashe da mu gane cewa matakalan farko na mahangan mu shine mu fa ba karantarwa muke irin wanda karantarwa nan da za mu ci gaba da sanya littattafai muna karantarwa, kuma a ce akwai wani lokaci da za mu fito mu yi hayaniya ko mu ɗauki makami mu haura kan wasu ko wannan ba karantarwa mu ba ne. Ko kana jiran zanga zanga, wannan ba ɗabi'ar mu bace, wannan ba kuma karantarwar magabatan mu ba ne. So za mu ta karantarwa, a saka wannan littafin ya ƙare, a ɗauko wancan. To ba mamaki nan gaba ka ga mun ɗauko littafi mai mujalladi 20 mun saka, muna ta karantar da shi, dan mu ba mu ado da littattafai, karanta su ake yi. Muna iya ɗauko Siyaru A'lamin Nubala mujalladi 40, 30 da wani abu mu saka, duk sai mun karantar. In Allah ya ranta mana rai mun karantar, to daga inda muka tsaya muka mutu wani ya zo ya daura akai. An gane wannan ai? So aikin mu shine karantarwa, aikin mu shine karantarwa, kuma wannan shine abin da za mu yi, mu yi gata wa al'umma. Ina fata an gane. Kuma da karantar wannan al'umman ake wayar mata da kai, ake buɗe mata kwakwalwanta ta fahimci ina aka dosa. An gane wannan? Wannan kenan. To shine sai ce already an riga an yi ishara akan wannan. Sai ce wa minal muhim, yana daga cikin abu mafi muhimmanci, alhadisu an arba'in min as-sifati allati nafatha al-jahmiyya. Akwai magana da ya kamata kowanne a cikin mu ya kiyaye, shine magana akan wasu siffofi guda huɗu wanda masu aqidan jahamiyya suka kore su, wa atba'ihim, da masu bin tafarki irin nasu, wa kasra fihim al-khawdu, kutsawa cikin wa'annan siffofi yayi yawa, wal ikhtilaf, kuma suka samar da saɓani akan wannan. Yana da kyau wayannan siffofin mu san su. Wahiya, siffa na farko, al-ulu, daukakan Allah madaukakin sarki. Babu wanda zai zo ana jayayya da shi akan Allah na sama ne ko na ko ina ne face sai mai aqidan jahamawa, aqidan kafurai. Ba aqidan musulunci ba ne. Ittifaqan mun yadda Allah na sama. A amintum man fis sama'i? Allah yana sama, ilimin sa na ko ina. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka al'uluwu, daukakan Allah madaukakin sarki sama da kowa, gaba da kowa. Allah ya ce huwal qahiru, sai ya ce fauqa ibadihi. Allah shine marinjayi kuma yana sama da wani? Da bayinsa. Da aka ce yana sama da bayinsa, ya gwada yana ina ne? Ina fata an gane. Saboda haka Allah na sama, amma ilimin sa fa, ilimin sa yana ko ina. To yayin da aka ce Allah na sama, ilimin sa na ko ina, sai kake ganin to ai akwai hadisan da suka ce Allah na sakowa ƙasa, Allah na sakowa sama ta ɗaya domin ai addu'a, da ya ce ina mai addu'a, ina mai roƙo in bashi, ina mai mene mai neman arziki in bashi, ina mai neman yafiya in yafe masa. Daga ce to ai yanzu mu mun shiga dare ko America kuma ta shiga ina? Ta shiga rana. To ya za a yi kenan? To ai kana siffanta saukan da irin kaman saukan mutane ne a duniya. Sauka ne na ilahiyan Allah. Shi kuma laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir.
Allah saukansa baya kama da saukan kowa. An gane wannan? Allah sauka ne irin wanda ya dace da shi. Ko da kaji an ce masa, da aka ce maka Allah yana sama, to kar ka zata daidaitonsa a saman irin daidaiton da kai kake yi ne idan kawo jirgin sama. A'a, daidaito ne wanda ya liku bi jalalihi wahada. Ya daidaita ne da irin abin da ya dace da shi shi kadai, babu wani wanda ya isa ya dace da irin wannan. Ina fata an gane. To wannan shine Allah madaukakin sarki. An fahimci maganan yadda yake? Saboda haka an samu saɓani. Jahamawa barnar su ta kai barna ta hanyar da sun koma suna jayayya akan al'uluwu, daukakan Allah. Suna ganin Allah barna ne a fahimtar su a ce Allah na sama. Alalin kafirci ne kuma ka ce Allah baya sama. An gane wannan? Abu na biyu, wan nuzul, saukan Allah. Jahamawa ana jayayya da su akan Allah na sauka. Ka koma ka je ka gani, yan ɗariƙa aqidar su ne suna jayayya Allah na sama, ana jayayya da su akan wannan. Kuma ana jayayya da su akan Allah na sauka sama ta ɗaya. Kaga yan ɗariƙa na sufaye sun ebi aqidan me? Jahamawa kafurai. An gane wannan? Wannan kenan. Wal Qur'an, suna ganin Alqur'ani halittan Allah ne. Shi kuma Qur'ani maganan Allah ne. Anan ne yan dariƙa ba sa tarayya da jama'a da jahamawa, dan yan dariƙa aqidar su akan Qur'ani shine maganan Allah ne. An gane wannan? Amma aqidar su akan uluwullahi, nuzulullahi, wannan duka aqidar su irin ta jahamawa ce, aqida ce ta kafirci suke da ita akan wannan. An ji wannan magana? War ru'ya, ganin Allah a lahira, ‘yan ɗariƙa sun yi tarayya da wa? Da jahamawa akan ba za a ga Allah ba. Bayan Allah ya ce, wato Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Akwai fuskokin da za su tashi suna kyalli a gaba ga Allah, ila rabbiha, zuwa ga ubangijin su, nazira, da su kalle shi ran tashin alkiyama. Allah ya samu a ciki. To su ne wanda annabi ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama laysa bainakum wa bainahu turjuman kal qamari laylatal badr laysa bainakum wa bainahu turjuman. Hakika da ku ga Ubangijinku a ranar tashin alkiyama kaman wata tana 13, 14, babu da Allah Malam Musa dan kauce da hulanka, babu wannan, babu turereniya, babu shamaki a tsakaninku da ku gan shi. Kaman wata tana 13, 14 a sama, akwai wanda ba ta haska ɗaki, akwai wanda ba ta haska masa tsakar gida ne. To haka Allah madaukakin sarki za a gan shi. Saboda haka mu aqidar mu ta Ahlus sunna, aqidar mu na mu musulmai wanda muka yadda da cewa za a ga Allah amma a filin tashin alkiyama, mu mun yadda za a ga Allah a kiyama, amma ba a ganin Allah a nan duniya. Duk wanda ya ce ya ga Allah a nan duniya, ƙarya yake yi. Shedan ya gani, tunku ya gani, kamar yadda malaman ɗariƙa suke ganin shedanu suke sun ga Allah. Kamar yadda Shehu Tijjani yayi ƙarya ya ga Allah, kamar yadda Shehu Inyas yake ƙaryan cewa ya gana da Allah, ƙarya ne. Yawa, shedan ya gani. Ina ba ta an gane. Me yasa? Saboda Allah ya riga ya tokaciya a nan duniya. Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Allah ya ce gannai ba sa cimma Allah a nan duniya, amma shi Allah yana cimma gannai. Duba kadiyan Annabi Musa lokacin da ya nemi ya ga Allah. Me Allah ya ce masa? Lamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani. Allah ya ce masa ba za ka taba iya gani na ba. Walakin anzur ila aljabal, amma dubi dutsen nan. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen ta tsaya a yadda take, Allah ya ce masa fa sawfa tarani, da sannu da ka gani. Saboda haka falamma tajalla rabbuhu liljabal, lokacin da Ubangiji hasken Allah ya diga akan dutsen nan kadan, ja'alahu dakka. Baya da take damuna, ya ce zan tambayi Annabi Muhammad ne, hal ra'aita Allah? Shin ya manzon Allah, duk maganganun da ake, wai ka taba ganin Allah kuwa ido da ido? Yace ni tambayin da dan masa kenan.
Abu Zarrin al-Ghifari ya ce wa jikansa, ya ce ai sabaka an sa'altuhu, ni tani na tambaye shi, ai tambayan da kake so kai na taba tambayansa. Yace ka tambaye shi? Yace eh. Yace dan Allah ka gaya mu me ya faɗa maka, shin ya ga Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ina Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad ya ce mun ai nurun anna urahu, ya ce haske ne, ta ina zaka gan shi? Hijabuhu an-nur, ya ce shamakin Allah haske ne. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan shamakin tsakanin shi da mu, la uhrika subhata man fil ard, da hasken fuskan Allah ya kona duk wani halittan da yake doron kasa. Saboda ka baka isa ka ga Allah ba. Limitation da Allah ya sanya wa halittanka da kwakwalwanka, da zaran kaga hasken Allah, kaga Allah, tarwatsewa da kai a nan duniya, faffashewa za ka yi. Yawa, ka san abin da ake kira da suna scrap ko? Eh, ina yan kasuwan waya suke? Eh malam, ka san scrap? Idan wato ainihin screen ɗin waya ya faɗi, ya fashe, ya ɗaɗɗaye, ya tattauye, ya faffashe, to halittar da Allah ya ajiye maka baka isa ka iya ganin Allah ba. Saboda haka kana ganin hasken Allah, faffashewa za ka yi, tattarwatsewa za ka yi, baka isa ba. Ina fata an gane. Daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadakan kana so ka gane cewa ƙarya 'yan ɗarika suke maka ba a ganin Allah, idan ka tashi screen guard ɗin da ke kan wayanka in ya faɗi ka ɗaye shi, ya kake ganin yake yi? Ya tashi a aiki, ba zai koma ba ko? Sai jefarwa, ya faffashe, ya tsatsage, ya tattauye. To ƙarya suke maka ba su ga Allah ba. Duk wanda ya ga hasken Allah faffashewa zai yi. Haka Annabi ya faɗa. Saboda haka tunku suke gani. Ai kowannen sayyida shegiyan da ta fito, maƙaryaciyan sayyida, kun tuna ta wacce take wai ta gana da Annabi, wai ya ce mata ayi wane ne wane ne wane ne ko? Eh, ƙaryanta ma da yake akwai rainin hankali a ciki. Wata sayyida maƙaryaciya, eh, wata sayyida shegiya maƙaryaciya mai ƙarya wa Annabi, ta ce wai sun gana da Annabi. Ƙarya take yi. Yawa, ƙarya take yi, ƙarya take yi. Ba wani gana da suka yi da Annabi, ƙarya take yi. Matsiyaciya, ko hijabi babu a jikinta. Ke baki kiyaye addini ba, ta ina zaki ga Annabi? Ai masu ganin Annabi wanda suka kiyaye addini ne. Kuma kana jin maganganu ta kasan bata ma san ma ina addini ya dosa ba, jagob take sharkaf malam, bata san addini ba, bata san addini ba. Ai kaman wata sayyidan ne da ta taba cutar mu jama'a a wasu ƙasashe ta nan. Wai ta yi mafarkin wai Annabi ya wai ya addu'a cikin rijiyar gidanta. Aka zo aka dinga sayan rijiyar kofi kofi take sayarwa. Ta gama hada jarinta normal ita malam. To a to mutane in sun zama jahilai malam, ai dole a batar da su. Irin wannan jahilcin da mu aboci da dan sauƙi, amma in kana neman wannan tunkuyancin da dabbancin sai ka tafi wani lokaci a jihar Kano haka wani wawa ya fito ya ce wai ya samu mai nishatin, wai shatin takalmin Annabi akan dutse. Yana ga haka aka zo ya dinga mene, ya baza ko masa, ya dinga abin nan. Ha, to kuma ta shugaban bugaggen shugaban ina Kadiriya ya je ya samo gashin wani Balarabe, ya zo yake jika wa mutane a randa yana ba su. Wai yake cewa gashin Annabi ne, ina ya samo gashin Annabi? Gashin Annabi na Fatima bata samu ba lokacin tana rayi. Abubakar bai ajiye shi ba, Umar bai ajiye ba, Usman bai ajiye ba, sai kai kawai saboda ka rena mutane. To amma da yake 419 ne, kuma cuta ce, zalunci ne in mutane ba su mai da hankali ba. Annabi ya ce taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di kitab Allah wa sunnat rasulillah. Annabi ya ce na bar muku abu biyu, kada wani dan 419, kada wani bugegge, rudadde, kwashashe wanda bai san addini ba ya zo daga baya ya zo yana ce muku wai ya zo da wani abu. Annabi ya ce kar ku yarda da wannan, na bar muku abu biyu ne, littafin Allah da sunna na. Annabi bai ce na bar muku gashi na ba, Annabi bai ce na bar takalmi na ba, Annabi bai ce na bar muku kabari na ku zo ba.
A'a, me ya ce? Na bar muku littafin Allah da mene? Da sunnan Annabi. Iyakar ta kenan. To wallahi ka bata, ka bata, ka bata in ka sake wallahi irin wayannan rudaddun suka zo suka rudar da kai. Wallahi ka bata. Ka ji wannan? To da ya ga ya zo da gashin wani Balarabe, yayi ƙarya gashin Annabi ne. Wanda gwamnatin jihar Kano ya kamata ta tsitsiye shi, a ina ya samo? Mun jima muna kira, ya kamata wannan gashi da yake jika wa mutane yake ba su suke sha, ya faɗa ta ina ya zamo gashin Annabi. Ya kawo. A masa tsitsiye ya kawo wajen. Shekara 1400 da ɗori Annabi ya rayu da 40 da wani abu, ta ina ya samo abu? Waye bashi? Kuma kaf Afirka a rasa wanda za a samu gashin a wajensa sai a waje sai shi. Saboda ya raina mutane. Wallahi shi yasa malam, kai Allah ya kyauta kawai malam, Allah ya kyauta. To da ya eba, da yake dama su addini kasuwanci ne a wajen su, kaga da ya zo da gashin ya ga kasuwar taji, sai je nemo wani marke. Alaji ya samo wani marke mai lankwasa, ya ce sandan Annabi Adamu ne. Wallahi malam yayi gaba. Wallahi wani marke ne malam, aka narka maka shi malam, Allah Allah da kan aka tashi. A yan dariƙa malam, yan dariƙa da kake kallo. To ba wancan kasuwan ta ci ba, ya ga ba a takale shi ba, ba masa tsiye ba, kwamitin shura bata kira shi ba. Sai ya nemo wani marke, na gaya maka marken yana nan saman sa ya wani lankwashi, ya ce sandan Annabi Adamu ne, ga tana a wajensa, shi ma a zo ana gani. Yanzu ya buɗe gidan zu a gidansa, ka zo ka gani, ka ba da 2000 ka kalla ka tafi. Kaga shi sana'ansa a sama. Yawa, tunda mutane jahilai ne, ba su yadda Allah, Annabi ya ce ya bar littafin Allah ba, ya bar manzo, ya bar maganganunsa ku yi aiki da shi ba. Wallahi tallahi dole irin waɗannan tarkacen za su batar da ku. Me ya alakanka da sandan Annabi Adamu? Wani ilimi ne a jikinsa? A wani imani ne a jikin shi? Shin idan sandan Annabi Adamu ne, ni na ce ya kamata gwamnatin Kano ta nemo mana shi. Sandan Annabi Adamu na ba bakinsa shi shi kadai ba ne, wallahi muna da shi, ko mu ba mu yafi hakkin mu ba. A datsa ta kawai, kowa a bashi nashi. Ka gani, aran ma ya ce shi ma bai yafe ba, a bashi hakkin sa. Ni ma ban yafe nawa ba. In dai sandan na Annabi Adamu ne, to bai kamata a ce shugaba na ɗariƙan Kadiriya wai Karibu wai sandan nan a hannunsa take ba. A ɗebo ta, duk al'umman Najeriya da Ibo musulmai da kai har wanda ba musulmai suna da hakkin da Annabi Adam ne, ai kakansu ne, ko ba haka ba? Da Yaroba da Ibo da Hausa da Fulani, kowa na da haƙƙi. A kawo ta a datsa ta, ko a bashi rabansa. Yawa, ta ba ga ta nan a hannun wane? A hannun Karibu. Ya kamata fa mu yi karansa malam. A ai ba hakkinsa ba ne shi shi kadai, ta ina ya samo ta? Yawa, a datsa ta kawai, duk wani dan Najeriya a yaga masa. Yawa, 419 kenan. To sannan tana nan a hannunsa, wata marke ne na gaya maka malam, haka shimfiɗa maka da ƙyan ka tashi. 419, 419, wai sandan Annabi Adamu ne. Yanzu ya ajiye ta a gida, ana zuwa masu 500 su bayar su kalla, masu 2000 su bayar su kalla, masu 5000 haka ne. Kaga kuɗin shiga ya samu. Da ya ga wannan ma ba a tsitsiye shi ba, sai ya nemo mene? Dutsen Uhudu. Sai ya je ya nemo wani ɓantaren dutse, wai dutsen Uhudu ne. Ya zo ana jiƙa wa mutane. Kaga ya cancanta masa tsitsiye fa malam, ya kamata a tsitsiye shi. In ba haka ba, nan gaba baka san me zai samu ba. Yawa, tun da gaba gaba yake yi. Yawa, yanzu akwai dutsen Uhudu a hannunsa, kaji akwai gashi wani Balarabe a hannunsa, dan ba mu yadda gashin Annabi ba ne, ƙarya yake yi. Yawa, kuma hakki ne wa NAFDAC, yana jika gashin ne na ba wa mutane, ta bincika shi. In ya yada cututtuka a cikin gari, in amai da gudawa ya barke, Allah kadai ya san jama'an da da iya tarewa a jihar Kano. Ba san gashin menene ba ne, ƙarya yake, ba gashin Annabi ba ne, ƙarya ne, ba gashin Annabi ba ne, ƙarya yake yi. Wannan marke da yake yawo da ita, kaga wannan marken malam, idan marken nan ta tabbata ta shekarar 500,000, a ina ya same ta? Ya kamata NAFDAC ta kira shi, maimakon jama'a su dinga zuwa suna tsayuwa jikin marken nan, ba san shekara dubu nawa marken yayi ba. A akwai wasu germs, akwai wasu cututtuka da da a yada.
A kira shi, sai an yi bincike, sai an kai ta lab tukunna an bincika. In ta tabbata babu wani matsala a jikinsa, to sai a bashi. Amma dai ya sani muna da hakkin na araba ta, a datsa ta, kowa a bashi rabansa. Yawa, ka gani? Yawa, shi kuma dutsen Uhudu sai mu ji ta ina ya je ya samo. Tunda dutsen Uhudu ta ina ya yanka, a ina ya yanka, a ina ya yanki dutsen Uhudun, a ina ya yanka? In burbudi ne da ya je ya ɗauko, to ai kowa ma zai iya zuwa wajen ya je ya ɗauka. Amma wannan ita ma wata karama ce ke bantacciya fa da ta shafe shi shi yanzu, wanda ya ajiye ta a tarihinsa. Yana da gashi, yana da marken itace. Yawa, kai, Allah ya bala, Allah ya kyauta bala. Sannan kuma bayan haka ya je ya samu wani mene, wani mantalelen dutse, shi ma wannan duk ajiya ne da ya kamata ya ajiye shi. Allah ya kyauta. Ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi al-Musnad al-Imam al-Hakim, wata rana na faɗa yake cewa: "Ayyun nasi ajabakum imana?" Yace cikin mutane ke faɗa wa sahabbai, ce wa yafi burge ku wajen imani a cikin halittu? Sai suka ce al-mala'ika, suka ce mala'iku. Sai ce mala'iku, fa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim? Ta ya zai mala'iku ba za su imani ba, suna tare da Allah ko da yaushe? Sai suka ce a to al-anbiya'u, annabawa sun fi kowa burgewa wajen imani. Kala, sai annabi ya ce a fa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu ilayhim? Ya za yi annabawa ba za su yi imani ba, ga wahayi na sauka a kansu? Sai suka ce to fa nahanu, mu ya Rasulullah, sahabbanka. Yace a'a, fa kaifa la tu'minuna wa antum baina azhuri? Ta ya ba za ku imani ba, ga ku a gaba na ina karanta muku ayoyi kullum, ina karanta muku hadisi? Suka ce to mun mika wuya. Wasu waye? Sai annabi ya ce hum qaumun ne yaji'una min ba'di. Annabi ya ce wasu mutane da za su zo bayana, ba su ganni ba, ban gansu ba. Yajiduna sufan, da su samu wasu takaddu. Kaji, da su samu ne takaddu. Wa yaqra'una bima fihi, su karanta abin da ke cikin sa. Su waye ne? Su waye? Ku faɗa da ƙarfi ba mana. A kana kokonto ne? Wa yaqra'una bima fihi, da su karanta abin da ke cikin sa. Wata ruwaya ta ce wa yaqra'una bima bihi, da su karanta abin da takaddan ke ɗauke da shi. Yace fa yu'minuna bihi, sai su yi imani da shi. Su waye ne? Mun fi kowa burgewa wajen imani. Mu da annabi ya ce za mu zo mu tarar da takaddu mu yi imani da shi, kuma mu ne za mu zo mu wani ya taho da marke yau ya ce mu yi imani da wannan marken. A'a, mu da muke da annabi da ya ce za mu tarar da takadda mu yi imani da abin da ke cikin takaddan, har annabi ya ba da labarin mu, har ya ce wanda ya haƙuri a cikin mu, aka cutar da shi, aka kama shi, aka zage shi, aka ɗaure shi, aka dake shi, ko aka illata shi, ko aka zagi iyayensa, annabi ya ce yana da ladan misalin mutanen wancan lokacin mutum 50. Mu ne fa annabi yake faɗan wannan akan mu. Kuma sai yau wani ya bayyana ya je ya samo gashi ya ce wai na annabi ne, wai mu zo wani sabon imani ne a jikinsa. Shi annabin bai faɗa mana zai bar gashi ba. Yaya za a yi annabi ya faɗi littafi na Alƙur'ani, ya faɗi hadisi za mu tarar da su, ya faɗi Uwaisul Ƙarni zai zo, ya faɗi Mahadi zai zo, ya faɗi Jassasa za ta zo, ya faɗi Dujal duk sharrinsa zai zo, ya faɗi Annabi Isa zai dawo, amma ya manta da gashinsa kan bai bata ba? Kai malam, kai ɗan 419, kalla ka kula. Annabi ya faɗi bayyanan Mahadi, alheri ne. Annabi ya faɗi dawowan Annabi Isa, alheri ne. Annabi ya faɗi sharrin Ya'juju wa Ma'ajuju za su zo, sharri ne. Ya faɗi sharrin Dujal zai zo, sharri ne. Ta yaya za a yi idan da gashinsa abin ajiyewa ne wanda ya kamata mu a zo a tarar da a gwada mana mu yi imani da shi, me yasa bai faɗa ba? Ku auna malam, hankali zai kama shi? Wallahi gashin wani ya je samu. Laifinsa biyu ne. Na farko, yayi ƙarya wa annabi, na farko kenan. Na biyu, ya jingina abun zuwa ga annabi kuma ba nashi ba ne. Na uku, ya batar da al'umman musulmi, ya batar da su da sunan cewa kayan annabi ne, na jinginawa wa annabinsu. Ina masu ƙaryan kishin annabi a jihar Kano suke? Ina ƙungiyoyin ƙarya na kishin annabi na jihar Kano, ina kuke? A lokacin da ake cewa ga wani gashi na annabi ne, me yasa ba ku ɗauki mataki ba? Alhalin kun san ƙarya yake yi. A tarihin malaman jihar Kano ba wani wanda ya taɓa zuwa da wani gashi ya ce na annabi ne, babu shi. Duk soyayyansu wa annabi sai shi.
A baya me yasa malaman baya ba su taba zuwa da gashin ba? Ƙarya yake wa Annabi, me yasa ba ku ɗauki mataki ba? Ashe kenan ƙaryan da kuke yi na maganan za ku kwato hakkin Annabi daga wajen Malam Lawan Triumph ƙarya ne. Laifin Malam Lawan Triumph a wajen ku shine karanta Jawahirul Ma'ani da kuke so ya bari, shine laifinsa. Saboda haka akwai mayaudara masu ƙaryan son Annabi a jihar Kano, ƙarya suke yi. Inda gasken gaske kuna kishin Annabi, inda gasken gaske ba ku yadda a yi ƙarya wa Annabi ba, inda gasken gaske kuna kare hurumin Annabi, ku yi ƙaran Ƙaribu. Ya ce ya ga gashin wani mutumi na Annabi ne, ya je ya samo gashin wani Balarabe ya ce na Annabi ne. Ku yi ƙaransa, ku yi ƙaransa, ku yi ƙaransa don a hukunta shi. Saboda haka ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam abu biyu ya bar mana: Qur'ani da hadisi. Su ne wanda aka yi riko da su ba a bata. An gane wannan? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa ba bai ga Allah ba. Ina fata an gane. Bai ga Allah ba da ya ce nurun ne anna urahu. A wata ruwayan ya ce narun ne anna urahu, wuta ne, ta yaya za a yi in gan shi? Saboda haka ba ka isa ka ga Allah ba. Duk wanda ya ce ya ga Allah, ƙarya yake yi. Shi yasa sayyida da tace ta ga, wai tace wai ita ce ba ta ga Annabi ma, ce ta ce a wai ya zo mata da fararen kaya da carbi, carbin har ƙasa ana jan ƙasa, dan gajere. Na ce a to an samu matsala. A tunku ta gani ma, tunku ne, ba Annabi ta gani ba. Ai kina ce carbi, to babu Annabi a wajen, saboda Annabi a tarihinsa bai taba riƙe carbi ba. Yawwa, tunku kika gani. Eh, tunku kika gani. Muridan Shehu Inyasi kika gani, muridan Shehu Tijjani ne, amma ba Annabi ba ne. Annabi bai taba hanya hada hanya da carbi ba. Allah ya kyauta. An ji wannan? Saboda haka za mu ga Allah, amma sai a ina? Allah ya ba mu aljanna mu ga Allah. Allah ya samu yan aljanna ne gaba ɗayan mu. Malam ya ce wa qad zakara al-Bukhari rahimahullah fi kitabihi hadha. Imam al-Bukhari ya ambata wannan bayanan a cikin littafin sa wannan na Khalqu Af'al al-Ibad. An gane? Wa hadhihi sifat, malam ya ce wayannan sifofi sabitatun bil kitabi was sunna, tabbatattu ne a Qur'ani da hadisi, wal ijma, da kuma ijma'in malamai, wa gairi zalika, da kuma wasu wanda ba wanda ba, kamar sai ya ci kamar yadda zai zo. An ji wannan? Wa qad adda Ibn Taymiyyah rahimahullah mas'alata uluwullahi ta'ala ala arshihi. Imam Ibn Taymiyyah ya kawo cewa mas'alan daukakan Allah madaukakin sarki akan al'arshin sa yana cikin mas'ala mafi girma wanda ya raba tsakanin Ahlus sunna da wanda ba su ba. Wa mas'alatul Qur'an, da mas'alan Qur'ani, halittan Allah ne ko ba halittan Allah ba ne, shi ma na ciki. Min ummahatil masail, suna cikin mas'alolin da suke manya, allati khalafa fiha mutaakhiru almutakallimin, wanda falasifa na wancan lokacin aka samu saɓani da su a wancan lokacin. Mimman yantahi lil madhhab al-ash'ari, wanda suke komawa zuwa ga mazhaba na ash'ariyya wa gari da makamantansu, Ahlus sunna wal hadis, Ahlus sunna na wannan lokacin da su da wato ainihin ma'abuta hadisi suka saba musu akan wannan. Saboda haka wal Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah waddaha mawqiful salafi fi hadhihi al-umur, yayi bayani akan matsayin salafus salih akan wannan al'amura. Wa man yaqra kalamuhu ya'rif mazhab Ahlus sunna, duk wanda ya karanta magana Imam al-Bukhari zai fahimci matsayar Ahlus sunna akan wannan mas'ala, wal jama'a wa tariqatihim, da hanyar su, ma'rifatun tamma, zai sani sani na gaske. Wa sayakunu al-hadith fi hadha al-fasl an hadhihi al-masail al-arba, da sannu magana zai zo a fayyace akan wannan matsaloli guda huɗu: al-ulu, daukakan Allah; an-nuzulu, saukan Allah; wal qur'anu, Qur'ani maganan Allah ne ko halitta ne; war ru'ya, ganin Allah. Wannan duka bayani zai bayyana akan sa. Wa dhalika li yu'rafa manhaj Ahlus sunnati wa tariqatihim, da aka za a kawo shi ne domin mu san asalin manhajin Ahlus sunna da hanyar su. Fala fi sa'ir sifatil ilahiyya, a sauran siffofin Allah wanda yake mabayyani. Wa annahum yamurrunaha kama ja'at min ghairi kaifin, fala yuharifuna wala yu'attilun. Da mu fahimci cewa Ahlus sunna suna wuce wayannan abubuwa min gairi kaifin, ba sa kamanta su ce ga yadda suke, wala yuharifuna, ba sa juya su, wala yu'attiluna, ba sa canja su, kama annahum la yukayyifuna, kamar yadda ba sa kamanta su, wala yumassiluna, kuma ba sa misalta su. In suka zo, Allah na da hannu, suka ce Allah na da hannu, sai su wuce. Allah na ji, Allah na ji, shikenan, sai su wuce. Yaya jin Allah yake ba irin jinka ba ne. Allah na gani, Allah na gani, ganinka da ganin mikiya ba iri ɗaya ba ne, ganinka da ganin shirwa ba iri ɗaya ba ne. Haka ne? Allah na ji, Allah na ji, Allah na gani, Allah na gani. An gane wannan?
Yawa, Allah na damƙa. Was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Qabdatuhu ko? Yawa. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha ko? Yawa. To haka Allah madaukakin sarki na damƙan abu a hannu. To ya hannun Allah yake a damƙan sai yake ba ruwanka. Biri na da hannu yana damƙa, irin damƙan da kake yake yi. To ba ruwanka. An ji wannan? Wannan kenan. Yace ammal jahamiyya, amma jahamiyya wa furu'iha, da kuma kashe-kashen ta ko rassanta, fariqatum at-tahrif, hanyar su shine juyawa lin nususi, ga nasosi, wa taslitul wato ani mi'wal alaiha, da kuma daura mummunan fahimtar su akan abin da suke ganin shine daidai, wa saddan nas an dilalatiha, da kuma toshe mutane akan dalilai tabbatattu, al'azima da take mai girma, wa ma taqtadihi min ta'zimillahi jalla wa ala, da abin da yake ɗauke da shi na girmama Allah madaukakin sarki, wal imani bi kamalihi, da kuma imani da cikan Allah. Duk wannan suna inkari akai. Fallaha jalla wa ala zakarana, Allah madaukakin zakaraha, Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan, wa rasulu sallallahu alaihi wasallama bayyanaha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Kadhalika li ajli an yu'azzama Allah. Allah ya kawo wannan ne domin a girmama shi, annabi ya kawo wannan ne domin a girmama Allah, wa yu'rafa, kuma a san Allah, wa yuhabba, a san Allah, bi muqtada ma'ani asma'ihi, da gwargwadon sunayen da Allah ya kawo nashi, wa sifati, da kuma siffofinsa. Fa hiya min a'zamil asbabi ziyadatil iman. Sunan Allah da siffofinsa suna cikin sabubba da suke sanya cikin sauƙi mutum imaninsa ya karu, kuma ka ƙara jin girman Allah a zuciyarka. Bal ma'rifatu aslul imani, bal ma sanin su asali ne na imani, wa lubbihi, da abin da ya kunsa, wato ainihin wa ruhihi, da kuma asalin ruhin imani. Wal Bukhari rahimahullah summiya kitabahu bi khalqi af'alil ibad. Imam al-Bukhari ya kira littafinsa da suna summiya kitabuhu bi khalqi af'alil ibad war radd ala al-jamiyyah wa sahabi ta'til. Ya kira sunan littafinsa da suna khalqu af'alil ibad war radd ala al-jahmiyya wa sahabi ta'til. Faqaddama rahimahullah fi muqaddimati kitabihi. Saboda haka Allah ya masa rahama sai ya gabatar a muqaddimar littafinsa an-nusus, nassosi, wal adilla, da hujjoji, wal asar, da maganganun sahabbai, anil a'imma, da kuma na tabi'ai, bima fihi ablaqur raddi alal jahamiyya, wanda da ka samu cikakken raddi akan jahamawa akai, wa sabu tatil, da masu juyawa, wa furu'uhum, da kuma rassan su, mimman sharakahum fi ba'di zalik, wa cikin waɗanda suka yi musharaka da su akan irin wayannan aqidu. Kama annahu fi kitabil jami'i sahih, kama yadda ya kawo a cikin littafin sana Sahih al-Bukhari, ata fi akhir kitabihi, ata fi akhiri bi kitabit tauhid, ya kawo ƙarshen littafin ya kawo kitabut tauhid war radd ala zanadiqa, da raddi wa zandaqawa, wal jahamiyya, da yan jahamawa. Fa ata fihi bima yashfi wa yakfi, sai ya kawo a cikin wannan babi din aka abin da zai warkar kuma ya isar da sako yadda ya dace. Wajazahu Allahu an nusrati sunna khairal jaza, Allah ya taimake shi akan abin da ya mana na wato ainihin ba da kariya wa sunna da kuma ba da agaji wa sunna da iya karantarwansa. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Wannan shine bayanai wanda malam yayi, kuma ƙarshen bayanai kenan wanda suka shafi tamhidat. Sai wato ainihin bayani akan me asalin gundarin karatu ne. Kamar yadda na faɗa, duk fa karatun da muka yi duk waɗanda mashimfiɗa ne. Cikin watanni nawa? Cikin kusan wata 5 zuwa 6, tun daga shafi na 1 har zuwa shafi na 58, duk bayani ne akan mashimfiɗa da matsayarsa. 100, shafi na 158, duk gaba ɗaya mashimfiɗa ne akan mene? Yaya yana mana yana nusantar da mu, yana gwada mana ga yadda Imam Bukhari ya rayu, ga yadda aqidarsa, ga matsayin Ahlus sunna, ga kaza duka. Kaga mutanen nan wato sun sadaukar da rayuwarsu wajen yin aiki wa addinin Allah da kuma sunna. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ina ga saboda hadiri yana tasowa, mu dakata haka, mu tsaya almabasul awwal. Kaga mun samu nukuta kenan mai kyau. Insha Allah ta'ala bayan sallah idan muka taso da mu tashi almabhasul awwal, asalin karatu na farko insha Allah ta'ala. Kai za mu tashi in Allah yadda. Allah ya sa mu dace. Zan yi bayani akan wannan insha Allah ta'ala. Kafin nan ina son dan yi bayani a taƙaice dangane da goman da muke ciki da kuma matsayin wannan azumi na Arfa, wanda gobe insha Allah ta'ala za a tashi da shi. A taƙaice akwai tambayoyi da yawa, ko wani tambaya da wani bawan Allah ya tura mun a nan dangane da matsayi na wato ainihin azumi a wayannan kwanaki. Wayannan kwanaki guda 9 wanda ake yin azumi 9 a cikin su, wanda zaka ji malamai suna cewa 10 saboda kamun baki da ake a ranar sallah. So azumumuka ne wanda suka tabbata, yana cikin ayyukan alkhairi da mutum zai yi su, kuma Allah madaukakin sarki ya rubuta masa lada akai. In ka samu dama ka yi taran, to in baka samu dama ba ka yi biyu ko ka yi ɗaya, walillahi alhamdu. Ma baka samu dama ba dai, gobe Arfa insha Allah ta'ala sai ka tashi da azumi. Ina fata an gane. Ayi niyya, mutum ya tashi ma bai yi niyya, ya tashi bai yi suhur ba, yana iya daura niyyar sai ya ci gaba da ikon Allah. An gane wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi ya kwadaitar da mu akan azumin Arfa, cewa azumin Arfa ya ce asa yukaffira sanatul madiya wal baqiya, tana yin gafara ne na zunubai na shekara biyu, shekaran da ya gabata da shekaran da za a shiga. Shadidata, kada mutum ya ɗauki kuduri da aniya na cewa zai zalunci wani ko zai ci hakkin wani, sannan kuma ya jira akwai azumin Arfa zai yi. Wannan dole sai an yi raddul mazalim. Allah madaukakin sarki baya yafe wannan, dole sai ka mayar wa mai hakki hakkinsa. Allah madaukakin sarki ya kai mu dare da lafiya, kuma Allah ya samu. Tambayan da yayi tambaya ne akan cewa menene matsayin lahiya da ake yi ma wato ainihin mamamata, mutum masalan yayi wa babansa lahiya alhalin baban ya rasu. Abin da yafi tabbata a sunna shine ba wani abu gaskiya da na tabbata da na tsaya a kansa na ilimi wanda ya tabbata annabi ya umarni wa mutane su dinga yi lahiya wa iyayensu bayan sun rasu, sai dai kawai yana cikin albirru ne. To amma wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai dai akwai wani tsari da mutane suke ɗauka wa kansu, ana yi a ƙasashen Laraba da wasu ƙasashe, suna kiransa da suna wai zabhul hafra. Zabhul hafra shine shekaran da babanka ya rasu, in ka tashi lahiya sai ka masa lahiya a wannan shekaran. Wannan bid'a ne, baya cikin karantarwan annabi. Amma idan yanzu baka ɗauki wannan tsarin ba, sai ka ɗauka kanka kawai bari ka yi a babin albirru, ka yi Allah ya kai ladan wa babanka ko da ya rasu ko mahaifiyanka ta rasu, sai kai Allah ya kai mata ladan, wannan babu laifi akai. Amma dai ka sani baka da ikon ka daura wani akai ko ka kira wani akan cewa ganin hakan wai shine daidai. Ba dan komi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa Nana Khadija ita rasu, da ta rasu kuma bai taba yin mata lahiya ba da sunanta ba. An gane wannan? Sannan an kashe Hamza baffan Annabi, Annabi bai taba yin lahiya a shekara ya ce yayi da na Hamza ba. Kaga kuma wa khairul hadi hadi, inda hakan albirru ne da yafi dacewa, wanda kowa in ya rasu sai a masa, da Annabi zai wa Nana Khadija, da zai mawa ne, da dai wa Hamza, da dai wa sauran matansa da suka rasu. Amma ya yanka nashi kuma ya yanka wa al'ummarsa, shikenan. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka, amma dai ba laifi ba ne idan kayi wannan, babu laifi a kai insha Allah ta'ala. Amma dai ka gane cewa ga matsayar wancan dai wanda ake na shekaran da babanka ya rasu ka ɗauko ka ce sai kayi wannan, bai da asali a musulunci. An gane wannan? Na yi bayani ranar a majalisi na Dutsen Tanshi akan cewa dangane da abin da ya shafi lahiya, tana kan mutumin da Allah madaukakin sarki ya yassare masa. Duk wanda bai da shi ta faɗi a kansa. Ko da Allah madaukakin sarki ya sa ka mallaki mota ko kana da mashin ɗin hawa, kana da gida naka na kanka, ba ce ka sayar wani fili ka je kai lahiya ba. An gane wannan? Baka da shi kawai ya faɗi a kanka. Amma idan masalan a ma'aikatar ku sai wani abokin ka ya kawo maka rago, sai ya ce ga rago kamun biya biyu, kaga ba da ka takura ba, babu matsalan komi, wannan babu laifi a kai. Ka karɓa a farashin ta, ana sayarwa a kasuwa 150,000, ya sayar maka 150,000, sai ce kamun biya biyu, kaga ba da ka takura ba, za ka biya shi 75,000 biyar, babu laifi dan ka karɓa wannan. An gane wannan? Matukar ba za ka takura ba, ko ya ce kamun biya ɗaya, ko ya ce ya dai danganta, ko daga nan zuwa wata 3 ka biya ni, kuma babu takuri ba komi, dan kaga za ka yi, babu laifi. Amma dai ka ji tsoron Allah ka biya shi hakkinsa a yayin da ka karɓa. An gane wannan? Akwai kuskure da mutane suke yi a lokacin lahiya. Zaka ji mutum ya je ya sayo rago, sai ce wallahi shi ai ni fa kawai zan yi lahiyan ne ma wallahi ba dan wasu abubuwa ba, saboda ko dan ma yaranka kada su je su ci nama a makwabta. To ka rusa aikinka. Ana yin lahiya ne, ka gane, ana lahiya ne ba dan a ba wa yara nama ba, ana lahiya ne dan ibada ne. Lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da yawa da ka ji mutanen Hausa suna faɗan wannan magana. Wannan magana na rusa aikin mutane, saboda innamal a'malu binniyati. Kai ne dan a ci nama a gidanka. Allah ya ce walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ya ce yana neman tsoron Allah ku. Kai ka ce kai ne dan a ci nama, akwai matsala. Saboda haka in ka tashi yi, ka yi dan Allah, sannan kuma ka raba naman gida uku. Kaso na farko ka yi sadaka da shi, kaso na biyu ka yi kyauta da shi, kaso na uku ka ci a gidanka. An gane wannan? Wannan kenan. Ya halatta ka yi kyauta da ɗanye, ya halatta ka yi kyauta da mene? Da soyayye bayan ka soya. Ba a sai da wani abu cikin naman lahiya, ba kuma a sai da fatan kai da kai lahiya.
Sai dai ka ɗauka ka ba mu wani kyauta, shi kuma ya je duk abin da zai je yi da shi. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuskure na gaba, shi a filin idi ake yin sa. Da yawa daga cikin mutanen mu sukan tafi masallacin idi sai su bar ladan su mafi girma a can da falala. Shine Annabi ya gaya mana, lokacin da ka kama hanya da ka tafi idi, ka nemi kaya mai kyau. Amma sai mutum yayi dinki, sai ya ɗauki jallabiya kuma sai ya tafi da ita. In ya dawo da yamma sai ya saka sabon dinki, ya zo yana muzurai a bakin hanya. Shirme kenan. Sabon dinki ake yi, malam. Idan aka yi sabon dinki sai a je masallacin da shi. An gane wannan? Sabon ɗinkin ustaz, gezinan nan ita da a saka aje da ita. Amma ba wai shi gezinan sai a ajiye da tafi hira da daddare, da ka je ganin sweetheart ko da ka je ganin beauty. To ka saka sabon kayan aje idi da shi. An gane? Idan aka je masallacin idi, malam, ka fahimta, in an je masallacin idi ba a nafila kafin zuwan liman, kuma ba a yi bayan liman ya idar da sallah. Akwai mutanen da kamar certificate da kake bayarwa, ina faɗa, da zarar lokacin da ka tafi masallacin idi, kana zuwa ka shimfiɗa taburmanka ko da dumanka ka fara nafila, ishara kake duk duniya a shekaran ba jahili irinka. Babu wanda ke bukatan Allah kai mu bayan sallah a saya masa certificate, a sayi form a kai shi makaranta irinka. Dan ba a nafila a masallacin idi kafin idi, ba a yi kuma bayan sallan idi. An gane wannan? A masallaci idan ka tun fitowanka daga gida kana ɗaga muryanka, ɗaga murya ake yi: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka da ka je har idi. In ka je ma ka zauna, haka da ka yi ta yi har liman ya zo. Da zarar liman ya zo, idan ka zo masallacin idi, abin da ya tabbata sunna sahabban Annabi suna yi, in suka je masallacin idi ba zama suke a ba tsayuwa suke a bakin hanya suna ƙirga kayan jama'a da adon da suka yi ba, da motocin da suke zuwa ba, ko raƙuman da suka je idi ba. A'a, kai ba kauye ne, ka je masallacin idi ka zo ka tura ciki a gaba kana ta kallon jama'a. Me ya kai ka? Ka zo kallo ne ko ka zo ibada ne? Tun daga zuwanka cewa aka yi ka zauna, in ka zauna mala'iku addu'a za su dinga maka. Wai mutanenmu na kasa gane wani irin mutane ne, wallahi tallahi malam. Ku zauna ku fahimci addini, ku zauna a karantar da ku addini da yadda Annabi yayi addini, amma kowa sai je kama abin da ya ga dama. To za ka ga abin da zai bata maka rai kuwa, za ka ga abin da baka so a filin kiyama. Saboda haka ka je masallacin idi da wuri, ka zo ka tsaya a bakin hanya kana ta irga masu wucewa. Me ya amfanin zuwanka da wuri kenan? Yayi amfani? Idan ka tafi masallacin idi, tafi ka je ka zauna, shimfiɗa da dumanka, ka nemi sahu ka zauna, kai ta kabbara har liman ya zo. Shine Allah zai rubuta maka ladan kaman kana sallah. In ka gaji ka yi shiru, in ka huta ka sake ɗauka. Ina ba ta an gane wannan. Shine kuskure na gaba. Idan liman ya zo, liman idan ya zo shi masallacin idi, idan aka zo aka tsaya a idi, liman zai tada sallah. Kabbara raka'an farko zai yi kabbara bakwai, Allahu akbar. In ka daga hannu na farko kawai, Allahu akbar, ya isar maka, shikenan. Ba duka bakwai din da zaka yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A'a malam, a'a alhaji, a'a alhaji. Daga hannu ɗaya ya isa, Allahu akbar. Liman yayi, ka ce kai ma Allahu akbar, ka daura hannunka na dama akan mene? Akan nagu, akan kirjinka, shikenan. Liman ya ce Allahu akbar, shikenan, kai ma naka ce kawai Allahu akbar. Za a yi bakwai na farko, a karanta sura, kabbara. Raka'a na biyu za a yi kabbara biyar. Ita ma haka, liman idan ya zo ya daga Allahu akbar, idan ka daga hannu na farko ya isa, sai ka mai da hannunka ka saka a kirjinka, shikenan. Sai ka yi ta Allahu akbar, liman ya faɗa kana faɗa. An gane? Inda da ka zo masallacin idi sai ka samu an yi raka'a ɗaya, raka'an da ta kubuce maka za ka rama ta. Sai ka rama wanda ta kubuce maka, kai ma ka yi raka'a bakwai ɗin nan, kai kabbara bakwai ɗin nan, kai Allahu akbar, Allahu akbar, ka karanto sura, kai sallama, ka tsaya ka saurari huduba. In ka zo masallacin idi sai ka samu liman yayi raka'a biyun duka, ka same shi a tahiya ne. In akwai wata masallacin idi da ka ta iya tafiya ka je kai idi ka, falillahi alhamdu. In kuma babu, daga nan kai a nan da kai sallan ka, sai ka bi mene? Tahiya. To in ka tashi sai ka ramo raka'a biyu. An gane? Sai kai kabarorin ka, raka'an farko kai kabbara bakwai, raka'a na biyu kai nawa? Kai biyar, kai sallama. An ji wannan? Wannan shine abin da ya kamata.
Daga nan mutane da yawa suna barin ladansu da falalan idinsu a masallacin idi. Ka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki yakan cika ma mutane falalansu ne idan liman ya gama huɗuba, sai an idar da sallah. Saboda haka idan aka idar da sallah, zama za ka yi ka saurari huɗuba, sai liman ya gama huɗuba. To shine idan kuka juya, akwai asar ɗin da ya zo, lokacin da kuka juya kuka kama baya, kun juya, Allah zai tambayi mala'iku ya ce, "Wa'annan sun taru saboda mene?" Sai, "Ya Allah, sun taru ne domin su gode maka yau suna sallah." Sai Allah ya ce, "To duk wanda ya juya a cikin su, kafin ya karasa gida ku ce an yafe masa." To malam, kai ka je idi dan faka-faka, kafin liman ya mene, kafin liman na idar da sallah, ka zari mene, ka zari taburman ka, ga mutum fi fi fi, ka kasa saurin me yake yi, ina zai je, oho, sauri ba wajen zuwa. Sai ya je ya zauna a anguwa ya fara muzurai. Yawa, me amfanin wannan? Ka zauna ka saurari huɗu ba shine cikan falalanka. Allah zai cika ma falalanka ne ka zauna ka saurari huɗu ba. Kuma za ka yi aikin banza idan aka wayi gari liman yana huɗu ba kana surutu. Man qala li akhihi ansit ko wal Imamu yakhutubu faqad lagha. Duk wanda ya ce wa dan uwansa ma yi shiru, liman na huɗu ba, yayi mene? Yayi lagu. Wanda kuma yake surutun shi kuma falalan juma'an bai da ita. Saboda in liman na huɗu ba a juma'a ko a idi, me ake yi? Shiru ake yi, shiru ake, ba a taɗi. Amma sai kaga mutum Ustaz, kai kana zaune kawai sai zo ya fara maka taɗi, a karama kallah, ina gajiya. Kuma kullun kana karanta hadisi ana karantar da kai. Me amfanin surutu lokacin da liman yake huɗu ba? Saboda mu gyara ɗabi'ar mu, mu kyautata ibadunmu, mu tsaya mu ɗauki abin da annabi ya koyar da mu don mu zauna lafiya. Idan ana huɗu ba a ranar idi, ba a surutu, zama ake a nutsu. Ko matarka tana haila, ka ɗauke ta ku tafi masallaci. Ƙasashen da suka ci gaba na Larabawa, zaka je ka tarar da sahun yan haila ma daban yake. To amma mu da yake a nan matanmu walamma yadkhulul imanu ne fi qulubihim, yanzu idan mace ta je ta aka zo ana sallah, ba a ga ta tashi ta miƙe ta fara sallah ba, sai a dinga nuna ta da baki, ko sallah ba ta yi ba. Shine. To saboda haka, amma dai ya kamata in mace tana al'ada a je da ita masallaci, ba za ta yi sallan ba, za ta zauna ne, saboda falalan wannan ranan da yafiyan wannan ranan ake so ta samu. An gane wannan? Saboda haka mu gyara wannan, mu gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Mu tsaya mu saurari huɗuba, mu tsaya mu ji huɗuba tukunna kafin a bar masallacin idi. Ka tsaya ka saurari huɗuba kafin ka bar masallacin idi. Kai malam, ka tsaya ka saurari huɗuba kafin ka bar masallacin idi, shine cikan sallan idin ka da yafiyanka da falalan da Allah madaukakin sarki zai cika maka. Amma sauri ba wajen zuwa, ba inda zai kai ka, kuma ba a surutu. Kada wani ya zo ana liman na huɗu ba, sai ga mutane sun mimmike, sai ga wannan yana taɗi, sai ga wannan na surutu, sai ga wancan da mene, da taburmansa, wannan da mene, da daddumansa. Me amfanin wannan abin duka? Wannan shine wayewa addini? So da Allah mu ji tsoron Allah, mu gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Idan muna dawowa daga idi, ba lalle ba ne wannan kabbara din, sai ku yi ta taɗi da abokinka, babu laifi. Amma dai a yayin tafiya fa sunna ce mai ƙarfi. Kuma yayin tafiya ana so ka bi wata hanya, yayin dawowa fa ka bi wata hanya wacce take ta daban. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah kuma ya sa mu yi sallah lafiya. Na'am. Amin, amin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
Ya shafi mata idan sun
Mata idan sun je masallacin idi. Na'am, mata masu al'ada.
To majority gaskiya da yawan mata din ya kamata a yi wani darasi na musamman ko kuma a ƙara jan hankalin mata din.
Na'am.
Su gane cewa idan an je wannan wajen, in an gama cika ba ta yi sallah a lokacin.
Ba matsala ba ne.
Ba matsala ba ne. Amma da yawan wannan yakan hana waɗansu ma su zo masallaci saboda za a yi ta yi.
Saboda za a yi ta yi da su sosai ƙwarai daga, amma in kin fahimci addini, magana mai magana zai hana ke abin da kika yi niyya ne. Jahilai kan dama ba za su fasa magana ba. Shine jahilai haka annabi ya ta fama da su. Allah ya ce masa, fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin innaka fainakal mustazi'in. Yawa, alladhina ja'alu alqur'ana idin. Saboda haka ba a rasa yan kuci ku ba mu ko ba sa karewa malam, tun a zamanin annabi ba su kare a zamanin annabi ba, kuma da mu kare da su a wannan zamanin ba.
Wannan ne yake gwada cewa lallai su mai da hankali.
Su mai da hankali su yi addinin sun. Kina al'ada kawai kina da lokaci ki tafi masallacin idi.
In da a nuna ki da baki, ta jima bata nuna ba. Daga ranar da mata ta ƙara ganin ki ne, kina ma cikin niqabi, na ruwanki da ita? Shikenan, ita jahila ne, ke kin san me kike yi. Haka wanda ya zo yana ma taɗi, in shi jahili ne, kai ba jahili ba ne, ka masa shiru kawai. Kuma a gaya wa gayu, sako zuwa ga gayu. Gayu, ku dinga tsayawa kuna sauraron huɗuba a masallacin Idi, shine cikan sallar ku. Yawa, shine cikan falalarka. Sai an saurari huɗuba kafin ake dawowa gida. Idan da sallah kadai zai cika maka ladan idin ka yadda ya kamata. Dole sai ka tsaya ka saurari huɗuba 100% tukunna. Kuma ba a surutu in ana huɗuba, ba a taɗi in ana huɗuba, a tsaya a saurara. Ustazai, a gyara wannan matsala. Da ustazan da gayun duk ɗaya a wannan babin. Ranar sallah kana ka ga mutum ana idar da sallah ya ɗauki mene, sai ka gan shi yana ta tafiya da wandonsa a sama. Gashi ya fahimci sunna amma bai gane ba. Da wandonka a sama kuma ba a yi huɗuba ba kake tafiya? Jagwab kenan. Eh, rijiya gaba dubu ta sha kanka. A wallahi ta sha kanka malam. Shine ta nitse da kai, baka fahimci addini ba. Saboda haka a tsaya a saurari huɗuba, mata da maza da yara, a tsaya a saurari huɗuba, a yi shiru, sai an gama huɗuba tukunna ake tattarowa a dawo. To shine sai Allah madaukakin sarki ya yafe maka, Allah ya cika ma ladanka, Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Na'am malam. Kabbarori da ake a cikin kwanakin ayyamut tashrik, ranakun da ake yanka lahiya, ana yin kabbarori a duk wani bayan sallah na farilla mutum zai yi wannan. Wannan ya tabbata sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata, saboda haka mutanen mu kasiya da wannan sunna su dinga yin sa. Allah ya sa mu dace. Bayan sallan azhar, la'asar, magriba, isha'i, asubahi, kowanne ka dinga yi ayyamu tashrik har ya kare insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Na'am, akwai wani mai tambaya? Na'am malam. Game da alola. A'a, idan mutum yayi alola, ko malami Ishmawi ya kawo wannan bayanin a cikin Ishmawi, akwai wannan bayanin cewa idan kai alola sai ya zamana kuma ka zo kai aski, to ba za a ce ka koma ka sake alolanka ba. Idan kai alola ka yanke mene, ka yanke facce, ba za a ce ka koma ka je ka sake alolan ba. Iyaka wannan ya isar maka, shikenan. Allah ya samu dace. Na'am. Akwai wani mai tambaya ko babu? To ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu. Za mu yi hutu bayan sallah da sati 3 insha Allah da mu dawo karatu in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma walli umurana khiyarana ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Ya Ubangiji Allah, ka wakilta mana shugaba na ƙwarai a jihar Bauchi. Allah ka wakilta mana shugabanni na ƙwarai a jihohin Najeriya. Allah ka wakilta mana shugaban kasa na ƙwarai a Najeriya. Ya Ubangiji Allah, wayannan shugabanni in da su shiryu, Allah ka shirye su. In ba da su shiryu ba, Allah ka karya su. Allah ka canja mana su da wanda ya fi su alkhairi. Allah ka kawo mana sassauci a rayuwar mu. Ya Allah, wannan matsala na tsaro da muke fama da shi, Allah ka kawo mana sassauci akai. Ya Ubangiji Allah, matsalan tsaro Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Wayannan jihohi namu na arewa da suke cikin tashin hankali da matsalan tsaro da sace-sace da ɗauke-ɗauke, ya Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala. Allah ka kawo mana zaman lafiya a jihar Bauchi, ka kawo mana zaman lafiya a yankin Alkaleri, ka kawo zaman lafiya a jihar Sokoto, ka kawo zaman lafiya a Katsina. Ya Ubangiji Allah, ka kawo zaman lafiya a sauran jihohin Najeriya. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Ya Ubangiji Allah, ka wakilta mana shugabanni na ƙwarai. Allah madaukakin sarki, ka ba mu shugaba na ƙwarai. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina alladhina shahadu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala zalik. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri nufusina wash shaytan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه، ومن أرادنا بمكر فرد مكره عليه، ومن أرادنا بدسيسة فرد دسيسته عليه، ومن أرادنا بشر فرد شره عليه. اللهم إنا نعوذ بك من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ساحر إذا سحر، ومن شر ماكر إذا مكر، ومن شر ناظر إذا نظر. اللهم بك نقاتل وبك نساول، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تضلنا بعدهم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صلاتنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا وتقبل عبادنا. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقنا بالدعاء. اللهم اغفر لشيخنا دكتور إدريس عبد العزيز. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واغفر له وارحمه ووسع مدخله واجعل قبره روضة من رياض الجنة. واغفر لجميع موتى المسلمين واغفر لجميع علمائنا في نيجيريا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا رزقا حسنا. اللهم ارزقنا رزقا حسنا. يا تواب تب علينا. اللهم ارزقنا بالإخلاص والسداد. اللهم ارزقنا بالاستقامة والسداد. اللهم ارزقنا بالاستقامة والسداد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم جنبنا البدعة. اللهم جنبنا البدعة. اللهم ارزقنا بالإخلاص والتوحيد. اللهم ارزقنا بالإخلاص والتوحيد. اللهم ارزقنا بالإخلاص والتوحيد. اللهم جنبنا البدع والشرك. اللهم جنبنا الشرك والبدعة. اللهم اجعلنا من الذين يتمسكون بسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا بالسنة. اللهم ارزقنا بالسنة. اللهم ارزقنا بالموت الشهادة. اللهم ارزقنا بموت الشهادة. اللهم ارزقنا بموت الشهادة. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. اللهم تقبل دعاءنا وتقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. Ya Ubangiji Allah, kai mana albarka. Allah ka samu a aljanna gaba ɗayan mu. Ya Ubangiji Allah, kai albarka wa matanmu. Allah ka shiri matanmu. Allah ka shiri ƴaƴanmu. Allah ka ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. Ya Ubangiji Allah, duk wanda zai zame mana matsala a tafiyar sunna, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, duk wani wanda aka turo shi aiki cikin ma'aikata a jihar Bauchi, police ko ɗan sanda ko ma wane ne ko alƙali, ya Ubangiji Allah, yake nufi da kuma yunkurin yin faɗa da sunna, Allah kai mana maganin sa. Allah ka gwada mana ƙarshen sa. Ya Allah, duk shugaban da zai zamo yana faɗa da sunna da ahlus sunna da faɗa da gaskiya, Allah kai mana maganin sa. Allah kai mana maganin sa. Ya Ubangiji Allah, abin da yake nema ka hana shi. In sanata yake nema, Allah ka hana shi. In gwamna ne, Allah ka jarabce shi da su, Allah ka hana shi. Ya Ubangiji Allah, duk wani alƙalin da ake amfani da shi domin a cutar da mu ko a cutar da sunna ko a cutar da masu faɗan gaskiya ko a razana ɗaliban ahlus sunna jihar Bauchi, Allah ka mai mana maganin sa. Ya Allah, in zai shiryu, Allah ka shirye shi. In ba zai shiryu ba, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka kaskantar da su. Allah ka wulakanta su. Ya Ubangiji Allah, ka yi musu riko rikon da ya dace da su. In da su shiryu, Allah ka shirye su. In ba da su shiryu ba, Allah ka yi mana maganin su. Ya mujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa'ul ard, a ilahum ma'a Allah. Allahumma inna turirna. Allahumma la malja wa la manja inna illa ilayk. Allahumma ilayka biqudatina. Allahumma ilayka biqudatina. Allahumma ilayka biqudatina. Ya Allah, duk alƙalin da ba zai mana adalci ba, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, mun kawo ƙaranka gare shi, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, duk ɗan sandan da ya zalunce mu ya ƙi mana adalci, Allah kai mana maganin sa. Allah kai mana maganin sa. Ya Ubangiji Allah, kai masa riko akhza aziz muqtadir. Ya Ubangiji Allah, ka wulakanta shi. Ya Allah, ka kaskantar da shi. In zai shiryu, Allah ka shirye shi. Ya Allah, duk sifin da aka turo ya ƙi mana adalci, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai a wajenka. Ya Allah, duk wanda zai zalunce mu, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, kai mana maganin sa. Ya Allah, duk wanda zai zalunce mu ya ƙi mana adalci, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙarin faɗa da gaskiya saboda kujeransa, Allah ka hana shi kujeran. Ya Allah, duk wanda manufarsa shine karya sunna a wannan jiha tamu ta Bauchi da Najeriya, Allah kai mana maganin sa. Allah ka jarabce shi da son mulki, Allah ka hana shi. Ya Ubangiji Allah, duk wanda yake gaba da sunnan annabinka, Allah kai mana maganin sa. Allah ka tozarta shi. Allah ka tozarta shi. Allah ka wulakanta shi. Allah ka kaskantar da shi. Allah kai mana maganin sa. Allah ka dasa aya a kansa. Ya Ubangiji Allah, ka sanya alama a kansa. In zai shiryu, Allah ka shirye shi. In zai shiryu, Allah ka shirye shi. In zai shiryu, Allah ka shirye shi.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arzuqna bil ijabati kama razaqtana bid du'a. Allahumma arzuqna bil ijabati kama razaqtana bid du'a. Allahumma arzuqna bil ijabati kama razaqtana bid du'a. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi ajib du'aana wa ajib du'a man talaba du'a minna. Ya Allah, duk wani azzalimin malamin da yake bukatan ganin ƙarshen karantarwar sunna, Allah kai maganin sa. Ya Ubangiji Allah, duk wani malamin da ba sunna ba ne a gaban sa, ya Allah, duk malamin da ya kasance damuwarsa cikinsa ne, ba damuwarsa addini ba, kuma damuwarsa a kaskantar da sunna, Allah kai maganin sa. In zai shiryu, Allah ka shirye shi. In ba zai shiryu ba, Allah ka gwada aya a kansa. Ya Ubangiji Allah, ka shirya mana da malamanmu. Allah ka maida su kan tafarki na ƙwarai. Allah ka raba mu da kwaɗayi. Allah ka raba mu da son zuciya. Ya Allah, ka wadata mu da wadatan zuci. Ya Allah, ka ba mu wadatan zuci. Ya Allah, ka ba mu wadatan zuci. Ya Allah, ka ba mu wadatan zuci. Allah ka hana mu son zuciya. Ya Allah madaukakin sarki, ka wadata mu wadata na ƙwarai. Ya Ubangiji Allah, ka wadata mu da bin sunnan annabinka. Allah ka wadata mu da faɗin gaskiya duk ɗacinta. Allah ka ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. Allah ka ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. Ya Allah, in muna tafiya akan wani kuskure, Allah ka haska mana mu gane. Ya Ubangiji Allah, kada ka bar mu muna tafiya akan kuskure. Ya Allah, ka buɗe zuciyarmu da karɓan gaskiya. Ya Ubangiji Allah, ka buɗe zuciyarmu da karɓan gaskiya. Allah ka ɗaura mu akan daidai. Ya Allah, inda muke da kurakurai ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji Allah, kai ne Tawwab. Ya Tawwabu tub alaina. Ya Tawwabu tub alaina. Ya Tawwabu tub alaina. اللهم اغفر لنا وارحمنا. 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 اللهم أجب دعاءنا. اللهم أجب دعاءنا وأجب دعاء من طلب الدعاء منا. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقنا بالدعاء. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai bayan sallah in Allah ya yarda.